Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da jin wannan batu sai jikin su Yarima ya yi sanyi matuƙa, musamman Gimbiya Musira, domin sun koyar da kanta ta yi kas, ta yi shiru ba ta ƙara cewa uffan ba saboda tsananin mamaki. Har budurwar ta kawo musu abinci suka gama kimtsawa, ɗayansu bai ƙara cewa komai ba. Suna ƙara cin abincin ne Yarima ya fito kyakkyawar budurwar da hannunsa ta taho gare shi, fuskar ta cike da annuri da murmushi. Nan take a karon farko ya ji kibiyar soyayya ta soke shi, domin kyawunta ne ya ribace shi. Bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba kuma ya risina a gare ta ya ce, "Ranke daɗe, nawa ne kuɗin abincinmu?" Kurji wannan tambaya sai budurwar ta yi murmushi ta ce, "Ba na buƙatar ko sisi daga gare ku. Na sani cewa za ku sayi dawakai guda uku don ci gaba da tafiyar ku. Zan ba ku ƙosassun dawakai kyauta. Ya kai Yarima, ka bar kuɗinka, hatta guzuri ni zan ba ku duk abin da kuke buƙata." Har Yarima ya buɗe baki zai ce wani abu sai budurwar ta tara numfashinsa ta ce, "Kar ka ce komai sai mun isa gidana, ku biyo ni mu ce." Cikin fushi Gimbiya Musira ta dubi Yarima ta ce, "Wai akan wani dalili za ka ɗauki amincinka ka bata? Alhalin yau ka fara ganinta. Shin ka san irin nufin da take da shi a kanmu? Da jin yadda ta san komai a kanmu, matsafiya ce, ba ka tunanin cewa za ta iya cutar da mu?" Har Yarima ya buɗe baki zai ce wani abu sai budurwar ta tara numfashinsa ta ce, "Ni ba na tsafi, amma ku sani wanda ya umarce ku da zuwa nan ƙauyen shi ne ya sanar da ni komai naku, kuma zan taimake ku ne bisa wani alƙawari da ke tsakanina da shi, bisa wani taimako da zai yi min akan cika burina." Ko da wannan batu sai cikin Gimbiya ya sanyi, ta shiru bata ƙara cewa komai ba. Nan take kyakkyawar budurwar ta kira waɗansu yaranta mata su uku, ta ba su umarnin yadda za a tafiyar da komai ba tare da ɓata lokaci ba. Matan suka risina suna masu amsa umarnin. Ɗaya daga cikinsu ta dube ta ta ce, "Ranki ya daɗe Gimbiya, yaya batun baƙonki da ke can bayan gari?" Kurji wannan tambaya sai budurwar ta murmushi ta ce, "Duk abin da ya buƙata a yi masa ko da ba na gari." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta juya ta nufi hanyar cikin garin ƙauyen. Cikin hanzari Yarima da Bawa Udes suka bi budurwar, ita kuwa Gimbiya Musira sai ta ɗan noƙe ta dubi ɗaya daga cikin yara nata ta ce, "Me yasa na ji kina kiranta da sunan Gimbiya?" Matar ta yi murmushi ta ce, "Ai sarkin garinmu ƙanin uwarta ne." Musira ta gyaɗa kai ta ce, "To menene sunanta na asali?" Budurwar ta ce, "Sunanta Gimbiya Lasmin." Musira ta taɓa baki cikin alamun kishi ta ƙara gaba. ‘Yar doguwar tafiya kaɗan suka yi suka iso gidan Gimbiya Lashmin. A gaba ɗaya ƙauyen babu wani gida mai girma da ƙawatuwa kamar sa. Babban abin da ya ɗaure wasu Yarima kai shi ne, duk inda suka ratsa a ƙauyen sai su ga ana zubewa Gimbiya ana kwasar gaisuwa. Duk inda suka iske tsofaffi ko almajirai sai su ga Lashmin ta fiddo da kuɗi a jikinta tana raba musu. Suna ta yi mata godiya kamar su yi mata sujada. Da isowarsu gidan nata sai ta wuce kai tsaye zuwa inda bargar dawakai take. Shigarsu cikin bargar suka iske waɗansu ƙosassun fararen dawakai guda huɗu. Lashmin ta dubi Odes da Gimbiya Musira ta ce, kowannensu ya zaɓi doki guda ɗaya daga cikin huɗun nan ba tare da gardamar komai ba kuwa. Sai dukkaninsu suka zaɓa. Nan nan aka ɗaura wa dawakan siddi har da guda ɗayan da ya rage, kuma aka kawo jakunkunan guzuri guda huɗu. Ko daga nan haka sai Gimbiya ta dubi Gimbiya Lashmin cikin alamar rashin fahimta ta ce, "Washin kina nufin tare da ke za mu yi wannan tafiya?" Da ji wannan tambaya sai Lashmin ta yi murmushi ta ce, "Ai dole ne ma a yi wannan tafiyar tare da ni saboda ni ce kaɗai na san inda za mu ga mahaifiyarka. Tabbas na san garin da take, amma ban san a inda za mu ganta ba. Duk da cewa sarkin yaƙi ya kwatanta mini kamanninta, abu ne mawuyaci na shaida ta. Abu ɗaya ne zai taimaka mana mu same ta, mu ga irin sarƙar wuyanka a wuyanta. Ka sani cewa dole ne sai na bi ku, sannan zan iya cika nawa burin. Ba mu da wani isasshen lokaci yanzu, Domin nan da cikar sa'a 2 dakarun Sarki Zamaru masu farautar ku za su iya isowa garin nan. Idan kuma suka riske mu anan, komai ya rushe. Ko da ci wannan batu, sai Yarima da Gimbiya da Bawa Odes da Jarumi El Najib suka yi sauri suka kama dawakansu suka haye, suka rataye jakunkunan guzuransu a gadon bayansu. Ita ma Lashmin sai ta yakan ta wuce kan gaba, suka bi ta a baya suna masu zaburar dawakansu da gudu. Kamar yadda Gimbiya Lashmin ta faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato suna barin ƙauyen da tazarar sa'a 2.5, sai ga rundunar dakarun Sarki Zamaru sun iso ɗauke da zanen fuskar su Yarima. Nan fa suka yi ta yawo a cikin ƙauyen, kwararo-kwararo, lungu-lungu da sako-sako suna neman su. Amma saboda an ga su Yarima tare da Lashmin, babu wanda ya amsa cewa ya gansu. Haka dai suka gaji da yawon nema suka haƙura. Sai da su Yarima suka shafe kwanaki 5 suna ratsa dazuzzuka kuma ba sa yada zango face idan dare yayi. Da yammacin kwana na 5 ne suka iske wani babban birni da ake kira Darul Kushub. Birnin babba ne wanda ya fi birnin Madinatu Lashuwar girma da ƙawatuwa. Suna shiga farkon garin suka gane cewa mulkin zalunci ake yi, domin bayi suka gani maza da mata suna ta aikin bauta. Na gina wani dogon gida, dakaru na tsaye a kansu. Duk wanda ya sare sai kaga an zabga masa wata murtuƙeƙiyar bulala mai kaurin gaske. Sai dai kaga bayan bawan ya kwaile, jini na zuba yana ihu. Nan take su Yarima suka kama da tausayi da takaici. Cikin hanzari Lashmin ta juya ta dube su ta ce a cikin raɗa, duk abin da ya faru ku ji ku gani, amma babu ruwanku da kowa. Da isowarsu bakin ƙofar birnin sai dakarun suka tare su. Cikin hanzari Gimbiya Lashmin ta zuba hannu cikin aljihunta ta fiddo zinare 1000 ta miƙa wa masu gadin. Kawai sai suka buɗe musu ƙofar, suka kunna kai ciki ba tare da an caje su ba don tabbatar da tsaro. Kai tsaye suka nufi cikin birnin. Lashmin na yi musu jagora. Kai daga nan yadda Lashmin ke kutsawa da su ta cikin lunguna, kasancewa ita 'yar gari ce. Sai da suka yi tafiya ta aƙalla rabin sa'a a sana ne suka iso wani bakatafaren gida. Zaune a ƙofar gidan wani attajiri ne bisa wata kujera ta alfarma, hadimai sun kewaye shi. Ko da attajirin ya hango su Gimbiya Lashmin sun durfafo shi, sai miƙe tsaye zumbur da sauri cikin matuƙar farin ciki ya nufo su da gudu har yana tuntuɓe. Cikin girmamawa attajirin ya kama wa Lashmin dokinta ta sauka yana mai yi musu marhaban. Nan take aka kai su masauki suka zauna, suka huta kuma suka ci suka sha. Bayan sun huta, attajirin ya shigo babban falon da su Gimbiya Lashmin ke zaune, ya zube a gaban wanwar yana mai tankwashe ƙafafunsa ya ce, ranke daɗe, yau kuma wace buƙata kika zo da ita? Kin sani cewa a shirye nake na biya miki ita, ko da kuwa zan rasa rayuwata a dalilin haka. Sada Lashmin ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, na zo ne neman wata baƙuwar mace a garin nan, wace halin yanzu ta shekara 25 a nan tana rayuwa. Sunanta Shamilat, ta kasance matar marigayi Sarki Hisham, kuma gudun hijira ta daga can birnin don tsirar da rayuwarta. Ko da wannan batu sai attajirin ya shiru yana jinjina kai gami da tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya dago kai ya ce, ranke daɗe, gano wannan matar sarki a cikin wannan birnin namu abu ne mai wuyar gaske, tunda ma babu tabbacin tana nan a raye. Inda a ce akwai wata shaida da za ta iya shaida ta, to da ba mu da matsala. Carab sai Yarima ya ce, akwai shaida, tana da wata irin sarƙa irin wannan da ke wuyana. Nan take Yarima ya zaro sarƙar daga cikin wuyansa. Sarƙa ce wacce aka yi ta da zallan ƙarfen lu'ulu. Hatimi ne na gidan sarautar birnin Madinatu Lashuwar a jikinta. Ko daga nan wannan sarƙa, sai attajiran ya kura wa sarƙar idanu, ya faɗa kogin tunani. Daga can sai dago kai ya ce, tabbas na taɓa ganin wata baiwa da irin wannan sarƙa a can gonar sarki da ke bayan gari. Kimanin shekaru 8 baya, tana aikin bauta. A wannan lokaci wani badakare ya tafi sarƙar saboda tsananin fusatar da ta yi. Sai ta gabza masa wawan noshi ya zube ƙasa sumamme. Na fadakaru suka rufe ta da duka suna neman sumar da ita. Ni ne na cece ta, na ba su kuɗi suka ƙyale ta. Kuna na tambaye ta matsayin sarƙar a wajenta, sai ta ce da ni gwara a raba ta da ranta akan a raba ta da wannan sarƙa. Ko da jin wannan labari sai Yarima ya rugo ga attajirin ya ce, yanzu a ina kake ganin za mu iya ganin wannan mata? Attajiri ya ce, ai duk bawan da aka kai shi bauta wannan gidan gona ta sarki sai dai gawarsa ta fito. Abu ne ɗaya zai iya sawa a fito da ita, ba komai bane face kuɗi. A garin nan kuɗi ya fi komai daraja, shi kansa sarkinmu ana siyansa da kuɗi.
Ko da jan haka sai farin ciki ya kama su Yarima. Gimbiya Lashmin ta ce, gobe da safe za ka kai mu wannan gidan gona ta sarki, ba ma son mu bayyana buƙatar mu kai tsaye. Kawai so muke mu sayi dukkan dakarun da ke aiki a gidan gonar, mu samu izinin ganin bayan da ke gidan. Da zarar mun sami damar hakan, kai Yarima za ka fito da sarƙar wuyan ka fili yadda matar za ta iya gani. Attajirin ya murmushi ce, tabbas wannan ita ce kaɗai hikimar da za mu yi mu kai ga nasara. Kashe gari kuwa tun kafin alfijir ya keto, su Gimbiya Lashmin suka yi shiri. Attajirin ya yi musu jagora suka durfafi gonar sarki. Da isarsu aka kirawo shugaban dakarun da ke gadin gonar tare da dukkan yaransa. Tashin farko sai Lashmin ta keɓe da shugaban ta ba shi kyautar dinari 10,000, sannan ta ba shi waɗansu dinari 3,000 ta ce ya raba wa yaransa. Saboda murna da mamaki sai jikin shugaban ya kama karkarwa ya zube ƙasa yana godiya. Lashmin ta faɗa masa buƙatar su, ya amince. Nan take aka buɗe musu gidan gonar suka shiga, sannan aka tara gaba ɗayan bayan a gabansu. Nan take Yarima ya fito da sarƙarsa waje tana raito a kan ƙirjinsa ya shigo gaban bayan a lokacin da suka jeru kan sahu, amma sai nufi ɓangaren da aka tara mata zalla ya kama kewaye su. Sai da rage saura su uku kacal ya gama kewaye su, sai ya tsaya cak a lokacin da ya gifta wata babbar mace wadda ya ga ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Nan da nan idanuwanta suka ciko da ƙwalla, jikinta ya kama tsuma, amma kuma bakinta ana karkarwa, ta kasa magana. Yarima ya dawo da ba ya tsaya a gaban matar dab da dab yadda suna iya jin numfashin juna. Suka ci gaba da kallon juna. Kawai daga can sai matar ta yi ta buɗe rigarta, sai ga sarƙa irin ta Yarima a ƙirjinta. Kawai sai ta rungume Yarima ta fashe da kukan farin ciki tana mai cewa, tabbas na sani cewa in dai ina raye sai na sadu da kai ya ɗana. Yau shekara 25 kenan ina begenka a zuciyata, kuma kullum ina mafarkinka a barcina. Ko yanzu na mutu burina ya cika, ban da sauran takaici. Ko da ji wannan batu sai Yarima ya fashe da matsanancin kuka yana mai rungume ta a kirjinsa ya ce, ni ma haka na kasance a cikin begenki da son ganinki tun da na ji labarinki. Ban san daɗin uwa ta jini ba, amma yanzu da na same ki zan san shi. Nan take kowa da ke wannan wuri ya kamu da tausayin Yarima da mahaifiyar tasa sakamakon jin irin kalaman da suke furtawa. Duk tsananin rashin imani na dakarun da ke tsaron wannan gona, sai gashi wasu suna zubar da hawaye, wasansu idanuwansu sun ciko da ƙwalla. Nan take shugaban dakarun ya dubi Yarima ya ce, ya kai wannan saurayi ma'abocin sadaukantaka, kai sanin cewa bawa baya fita daga gidan nan idan ya shigo. Idan bawa ya ɓace, in dai ba gawa ya zamo ba, dakaru za mu iya rasa rayuwarmu. Amma domin mu haɗa wannan ɗa da mahaifiyarsa waɗanda suka rasa juna tsawon shekaru 25, za mu sadaukar da rayukanmu. Ko da wannan batu sai gidan gona ya ruɗe da shawa. Shugaban dakarun ya ɗaga hannu aka yi tsit, sannan ya ce, kai a yau mun sallami gaba ɗayan bayan gidan nan. Mun ba su ‘yancinsu, mu ma duk tarwatsewa za mu yi. Yana gama faɗin hakan sai aka buɗe gidan gonar, bayi suka fice suna ihu da murnar samun ‘yanci. Wasu bayan ma saboda farin ciki sai suka zube ƙasa suna masu kuka. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai Yarima ya ɗora mahaifiyarsa a kan dokinsa. Lashmin, Musaira da Bawa Udes da Jarumi El Najib suka rufa masa baya, suka juyo da baya zuwa hanyar da za ta kai su wani birnin daban don kada sarkin wannan gari ya sami wannan labari ya turo a kama su. Cikin tsananin farin ciki suka yi ta tafiya ba sassauci har rana ta faɗi. A sanar ne suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su kwana a wurin. Bayan sun ɗaura dawakansu sai suka gangaro gaban wannan ƙorama domin su sha ruwa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji sukuwar dawakai guda biyu daga cikin duhuwar daji an durfafo su. Kafin su yi wani yunƙuri sai ga mayan biyu sun riske su, sun yi turjiya a gabansu. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo. Ba waɗansu ba ne waɗannan mayaƙa ba face Sarki Zamaru da Boka Hizainu. Nan take hankalin mahaifiyar Yarima ya dugunzuma ta fashe da matsanancin kuka. Shi kuwa Sarki Zamaru sai ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, ke tsohuwar banza, ai yanzu kika fara kuka, kuma ba za ki daina ba har ya zuwa ƙarshen kwanakinki na duniya. Turƙashi, to masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, mu haɗu a littafin Kisan Gilla, littafi na 4, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku zar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan, ba fa sai kun wahalar da kanku ba. Za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.